Ya tun ɗazu mun yi kin sa mun yi fakin akan titi muna jiran ki, kuma za ki zauna. Magana ake miki.
Koma gun Zainab da Zulaiha.
Ban gane ba.
Ka koma gun Zainab da Zulaiha.
A da lafiya.
Allah ya sa. Ai wannan ba zai yiwu. Ke ba kya tura yar aiki ta je ta siyo?
Ai amma dai ka san duk abin da babba zai shi.
A'a, kai.
A da lafiya.
Assalamu alaikum. Na kai ka.
Ka sa jika mota? To shikenan.
Dama akwai yan magana.
Kamar na me ba?
Eh, da zan turo Abba ya faɗa ma, to na ga ya kamata in faɗa maka da kaina.
Lafiya?
Eh, akan daman magana wannan yarinyar ce.
Wa za ka turo ya zo ya gaya min magana? Ka ce za ka turo abokinka? Me zai gaya mun? Ko me kai ba za ka faɗa min ba? Faɗa min shi.
Dan ba wani abu ba ne, cewa ta ba za a yi abin nan ba sai an haɗa da ƙawarta Zulai. A haɗa su biyu.
Nan ƙuruciya da yawa yake. To ina zuwa. Yanzu magana da kake faɗa mun, ita ta ce ba za ta yi da ba sai dai a haɗa da ita da ƙawarta.
Eh.
Sannan ka aure su? Shikenan. Ai ba irin mu ake wa haka ba. Mu ba mu da jahilcin abu. Daidai kake da ka aure mata huɗu. Abin da musulunci ya ce kenan. Kaga in dai sha'ani ne na aure ba jin wani abu gare ni. Lalatan banza da shigantaka da kurɗanin kurɗanin shi ne ban yi da shi ba. Don haka na kafe ka a haka ko auren ya taho a yi maka ko guda nawa ne. An sa mata.
In ka amince da ni, lamince batun ni da zan furta.
Inde da so har da ƙauna na yarje gare ni ki furta ta, ki furta ta.
Batun da na yi wa masoyina, ina kira ka ji zance na, kada ka jefa da ƙaulina, batun da zan ya cancanta.
Dukan abin da kike ƙauna zan yi miki ya tunani na, faɗe shi in ji da kunne na ba gagara zai ba furta ta, ki furta ta.
In na nufin zan faɗa ma sai na gane ka ne na akwai girma, kana da girma mai girma, kar in faɗa in yi ma wauta.
Me nufin da kika ɓoye shin ko kwaso na ya janye, in kin iya zan hawaye da idanuwa na ki fuskanta, juyo ki fuskanta. Idan da so har da ƙauna na yarje gare ni ki furta ta, ki furta ta.
To tun da ka ce na furta ta, akwai Zulai hatu ƙawata, ka gane da manufata ba sai na faɗa duka na furta.
Har yanzu ni ban gane ba, fito a fili Zainaba ki faɗi ta ni ban gane ba, ko Zulai haki canje ta. Ka ce na canje ta ba ƙarya, batu na so baya ɓuya, ni na daɗe a cikin Zariya, ƙauna da so na fuskanta. Zainabu wannan kike ɓuya, ka san abin da akwai kunya.
Ni da Zulai hatu ba ƙarya.
To na amince ku zan mata, ku zan mata.
Sai ka zo ka dame ni da
Na ga dama sai in baka.
Ka zo ka yaya, an dawo lafiya?
Lafiya lau.
Yaya baki?
A to ai kiran tambaya taro.
A jama'a, alhamdulillah.
Biki ya yi kyau, ya yi armashi, mutane sun zo. An taru, mutanen da ba a zato sun taru.
Alhamdulillah. Ka alhamdulillah.
Duka da biki gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna farin ciki.
Sai mu ce yaran nan Allah ya tabbatar da alheri.
Amma yanzu abin da nake so da kai, wai me zai hana yaron na yi masa addu'a?
Ina jin. Gali? A ana yi. Ai ana yi.
Kar a taɓa tunanin fa mutum ba zai shiryu ba. Wallahi mutum yana iya shirya kuma ya zama mutumin kirki.
Eh, haka ne, amma abin da nake so gani, shi irin yara irin su Gali daga can suke shiruwa in za su shiru.
Ka fahimta ko?
Daga cikin garu sai su shiru sai su fito fili.
To Allah ya shirye shi, amma a ci gaba da addu'a.
Amin amin.
Kuma bayan haka zo mu je mu ci abinci.
Amin amin. A ka yi ka ci abincinka.
A a.
Allah
To na ji daɗin ganin ku wannan jama'a. Ga wannan. Kasancewar ba zan iya zama da mai cutar kuturta a gidana ba. Yawwa.
Yanzu ni za ka kalla ka ce ina da cutar?
A'a, dakata. Ai ya kamata a ce kin faɗa min ga abin da yake damun ki. Idan taimako ne ne miki tankan ki shigo gidana. Ba za ki shigo ki zuba min masifa a cikin gida ba. Ba zai yi ba. Don haka Ahmed, ba na son ganin ki a gidana, ki fita maza ki tafi gidanku don nan gidana ne.
Yanzu ni. Dan Allah Zulai, kin taɓa ganin kuturu a gidanmu?
Ban sani ba.
Kadda in da da ke a gidana.
Yanzu Zulai ni zaki wa? Zan bar gidanka, amma in Allah yadda sai ka gane kuranka. Sai Allah ya saka min kuma.
Kin mantuwa? Takarda. Gashi nan, kin manta. Sai an jima. Kuma wa'annan. Kai su dustbin.
Salamu alaikum. Lafiya lau. Zainab, yaya dai? Me yake faruwa haka, Zainab? In zo in tarar da abun bakin ciki. Wato yaron nan Halifa ni zai wa haka a matsayina na ƙanin mahaifinki Alhaji Abbas. Halifa zai mun wulaƙanci. Wai na zo Hajiya ta ban takarda. Wai Halifa ya sake ki saki uku. Bayan haka har yana kan da garkin cewar wai kina da cutar kuturta. To uban waye baki cutar kuturta? Wallahi sai dai idan a danginsa cutar kuturta take. Mu duk danginmu babu kuturu, kuma zai sanya mana wulakanci, kuma zai raina kansa. Zai san mu ƴaƴa ne, kuma sai ya raina kansa ya zo har gida ya yi nadama. Zai haɗu da ni. Zan samar.
Lafiya, Halifa! Halifa! Kai! Me ya faru haka? Fita! Fita! Zina. Ya haƙuri, ya haƙuri. Har kya damu da irin wannan abin da ike yi? Eh? Zinai. Har kya damu da wannan? Shi in gaya miki ji akwai wata ƙazamiyar riba da ya taɓa samu a harkar kasuwanci da ike yi asararta. Shi ne yake zama haka sai ki ga lokaci-lokaci sai hauka ita shi. Sani ne baki ba.
Gaskiya ni Hajiya ba zan iya zama ba, na ba kwana ya zo ya cika mun wuƙa.
Ina za ki?
Yanzu da aka koro ki, Mijin naki sako ki gida zaki zo mu zama tare? Da baba taki? Kin san kuma a halin da nake ciki? Kin san ana bi na naira miliyan 17. Ko dai ban ga miki ba. Wannan gidan na fa sun ƙwace shi kuma ba zai miliyan 4 ba. To abin da sa na kirawo ki, na ce mu fito waje nan miki bayani dan ki san abin da nake ciki. Ina cikin matsala. Kuma wancan kayan naki shi zan siyar in je in kama gidan haya mu je mu zauna. Lokacin da yin ga miki. Saboda na ga kin samu hankali, kin samu nutsuwa.
Baba fa taɓin hankali ne ya same shi. Saboda ni kuma na ce gaskiya ba zan iya zama da shi ba, kada in zo ta rana ya zo ya kashe ni ba kowa a wurin.
A to da kika yadda kika aure shi?
A ban san ba shi da hankali.
Da ka baya abin ya same shi? To gaskiya ne. Ni ma kaina ba zan yarda da wannan ba. Don haka ba wani zai zauna da mahaukaci, balantana kuma ta.
Zainabu, to ni ne ba abin da ce da ke sai godiya. Na gode da Allah ya sa kika fito da aka ce miki ne nake sallama. To Zainabu, ni yanzu ba fa abin da nake so illa in ji yardarki a game da maganar auren mu. Domin kin ga Zainabu, fi sabilillahi mutum ya faɗi iya gaskiyarsa a rayuwa kuma bisa komai, to fa shine abin da ake so. Kin ga yanzu ni da kike gani na nan, yanda duk aka ce kina gidana kuma gari ya waye rana ta fito, to Zainabu ina tabbatar miki ko da kosan nan ba zai wahala ba. Allah, in kuma aka ce rana ce ta riga ta yi, to kama daga tubani, ɗan wake, zogale, su ingidido, to babu abin da zai wahala. Allah Zainabu. Amma yayin da aka ce kuma dare ne ya riga ya yi rana ta faɗi, garin kwakin nan da siga a tabbace yake, musamman ma kuma aka yi mashi ado da gyaɗa. Ha Zainabu, ai abin ba a ci komi. In kuma ba wannan ce ta samu ba ma, to akwai tsaki da za a iya rudawa a samu a cika ciki. Kin san komai a rayuwa mutum ya faɗi gaskiyarsa shi ya fi. Magana ta tuwo kuwa, ni nan da kike gani na yanzu haka ce da muke da ke, ina da dawa tana nan ta kai buhun kwano 20. Kin ga ko ashe za a iya samun tuwo a lokacin da duk aka buƙata, musamman ko da safe aka tashi in dumame ne ma za a iya yi, to ba abu wanda aka dafa jiya. Ina fata kin fahimta. Kin san mutum ya faɗi gaskiyarsa a rayuwa in Zainabu shine abin da ya kamata.
Gaskiya. To shi kenan. Ba komai. Na amince da zancen.
Da kyau Zainabu.
Amma zan faɗa wasu umma.
Ya kamata.
Duk abin da suka ce?
Eh, to alhamdulillah.
Sai in faɗa.
A gaida musu da kyau da Allah. A gaida musu da kyau. Eh, na gode. A gaida mutanen gida. Eh. Eh.
Zulai! Zulai!
Na'am.
Haba, me kike yi ne nake ta kwala miki kira hakan nan?
Gani ma.
Dama tambaye ki nake so na yi. Yanzu kin ga dai tunda Allah ya sa kuke yi kika zauna a gurin nan shekarar wannan Zainab ko ƙawarki. A ina jin da yanzu ba kya ma zuwa gurin ta. Tunda ta yi auren nan yau wata 7 kenan. Baki taɓa zuwa gidan nan kika ce min yau na je ta ce tana gaishe ni ba ma.
Wannan ma ban samu lokaci ba ne.
A'a. To me abin samun lokacin a ciki? Ki je kawai ki ganta, ku yi zumunci, shikenan sai abu ya gagara. Ko dai kishi da yake damun ki?
A'a.
To in ba kishi ba menene? Ai ya kamata ku ƙara danƙon zumunci tsakaninki da ita. In ita ba za ta zo gurin ki ba, ke ki je gurin ta. Yadda kuke da ita?
Haba Zulai. Haba. Ni san ban yarda da wannan ba. Ki kai kicin ɗin. Kin gama abin da na saki gama? Eh. Anya ba wani gushi kai shiri zaki tafi ba kuwa?
Ba inda za ni.
Oh, to.
Salamu alaikum. A'a. Hajiya Zainabu. Bismillah ya Allah.
Wanda zuwa.
Yawwa. Yaya dai? To.
Wani wa'annan akwatunan na menene?
To wa'annan akwatunan da kike gani ba komai ba ne a ciki sai kayayyaki wanda suke naki ne ke na sayawa.
Nawa?
Ƙwarai kuwa. Naki ne ke na sayawa. Ba zan ce ba ki taɓa sa kaya irin wa'annan ba. Yau zan miki bayanin abin da ban taɓa gaya miki ba tun da muke tare da ki. Kin gani na? Dama ni tsohon ɗan kwangila ne. Kuma da jimawa na yi kwangila kuɗaɗe na suka makale. Har Allah ya haɗa mu kuma kika yi haƙurin zama da ni. To amma yanzu Allah ya kawo zamanin siyasa. An ɗauko fayil ɗinmu an karkaɗe shi, ina daga cikin mutanen da aka biya kuɗi cash down. Ni ne na biyu a cikin wayan da aka biya. Kuɗaɗe na gaba ɗaya abin da aka biya ni su ne naira miliyan 7.
Miliyan 7.
Ƙwarai kuwa. To wannan da ya sa gaskiya Zainabu, a cikin wannan kuɗaɗe na ware naira miliyan 2 wanda suke na mallaka miki duniya da lahira, naki na baki.
Nawa?
Ƙwarai kuwa.
Na gode, na gode.
Ba komai, ba komai wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Kuma ba abin da nake buƙatar ki yi sai harka ta ɗinke-ɗinken nan da ake yi na mata. Wannan yasa na fara zuwa anguwar Fage a nan layin 'yan katifa, na kama manyan shaguna suna nan guda biyu. Na sa a yi renovating ɗinsu, a gyara, a yi komai, a zuba kekuna, sai dai mu je in danka miki makullan kuɗin ki ci gaba da harka.
Na gode, na gode, na gode.
Yaya?
Allah ya saka maka da alheri.
Amin, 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 amin.
Na gode. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa mu dace. Na gode.
Ga wata muhimmiyar sanarwa, shahararren kuma katafaren shagon ɗinke-ɗinke na Zainab Tailoring Services da ke Fage 'Yan Katifa na neman ƙwararrun ma'aikata masu shaidar takardar karatun difloma akan ɗinki na mata zuwa na maza. Don ƙarin bayani neme mu a ofishinmu da ke lamba 9 layin 'Yan Katifa da ke Fage a birnin Kano daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Sai kun zo.
Mama? To yanzu tana yin sanarwa a rediyo kuma kin san na karanci ai ɗinki ko a makaranta, tunda ina da takarduna a hannu, ai ya kamata in kai ko Allah zai bani sa'a su ɗauke ni ko mama?
To yana da kyau haka, kin yi kyakkyawan tunani ke ma. Sai ki je ki kai takardun nakin, Allah ya ba da sa'a suka ɗauke ki, yana da kyau. Kin ga kafin lokacin Allah ya sa ki samu miji ma, kin ga shikenan. Ko?
Bari in je in wanke.
To wankin za ki je? To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sanu, ina wuni?
Eh, sani. Na yi.
Na gajiya. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Sanu. Dama abin da ya kawo ni akan maganar sanarwar nan ne da aka yi a rediyo. Magana ana neman masu ɗinki. Sai ce to ni tunda mai buƙata ne, ya kamata a ce in zo in duba ko Allah zai bani sa'a.
Haka ne. Amma gaskiya yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Gaskiya an samu ma'aikata sosai. Ina ji yanzu dai bai fi wannan mashin ba ne kawai bai sami. Amma bara in je in faɗa wa Shade.
To, Allah ya taimaka. Yau eh dan Allah dai taimaka. Na gode.
To dan Allah ku gama musu.
Salamu alaikum. Wata tana neman ki ba kwata.
Wake ga nan ne.
Ga ta nan gidan.
To dan Allah ku sallama mutanen nan, kun ga sun zo jiya, ba na so su kuma dawowa, kun ji?
Ba wani.
Ina take? Ita ne wannan?
Kin aika a kira wani na zo, to menene?
Yau ka ce menene? Gashi na yarinya tunda tafi neman aiki, ta yanke jiki ta faɗi. Aka kawo ta asibiti nema aika min aka yi. Yanzu kuɗin magani ake nema 3,000.
To ina nake 3,000? Kin san ban da kuɗin nan ba. Kina ganin fa wancan mijin nata da ya koro ta, kayan ta fa na zo na ɗauka na siyar. Nake ɗan tare zafi a kasuwa muke samu abin za mu ci. To kuma za a ce min ba da wani 3,000? Ni ban da ko ani. To ya zan yi? Ban da kuɗi.
Shi kenan sai a ƙyale ta haka?
A to ya zan yi? Ya ba san ban da kuɗi.
Amu alaikum salam.
Alaikum salam. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Sannu, lafiya lau, ina gajiya? A jiki da sauƙi.
A sauƙi. Amin.
Sannu.
Dama Zainab ce ta aiko ni.
To,
Akan in zo in biya kuɗin magunguna. Na ma biya amma kuma ga ma receipt ɗin.
to, madalla.
Kuma da za ta ban ta in ka mata.
Eh.
To amma ta ce idan ta samu sauƙi ta zo ta karɓa.
To, madalla, an gode, Allah saka da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To kin ga da Allah ke wani hali da Allah bai da alaikum salam.
Salamu alaikum.
Sannu yawa.
Ya ne jikin?
A jiki da sauƙi.
Sauƙi.
Amin amin. Sa a gama lafiya. Allah da iko yake.
Alhamdulillah sauƙi ya fara.
Alhamdulillah.
Ya an bata maganin da na ce a bata?
Eh, yanzu ne dai za a bata. Yanzu aka samu aka abin da aka siyo.
Bai kamata a ringa wasa da wannan maganin ba fa.
Ba komai yanzu za a
Amma da Allah da zarar an karɓo sai a bata.
Ai yanzu nan za a siyo.
Allah za a
A taimaka a bata.
Za a siyo amma sauka lafiya.
To madalla.
Sauka lafiya.
Yawwa, na gode. Madalla.
To, ni zan koma.
Allah ya saka da alheri. To za ki koma?
Allah ya ƙara sauƙi.
Dan Allah ki ce muna gaishe ta.
Amin. Ki gaishe da Allah.
Allah ya bunƙasa arziki.
Allah saka da alheri.
Allah ya sa ta ba haka.
Allah saka da alheri.
An gode. Madalla. Mun gode Allah.
Kin ga wannan taimako da Allah ya yi mun. Ai sai mu haɗu da Allah.
Ya yi maka gode ya mana.
To,
Da aka ce ka kawo kuɗin ba ce kai babu ba?
ina da shi ne.
Ya haƙuri fa aiki nake wallahi a sama. Ashe kin zo? Za ki zauna. Sannu. Ya jiki?
Da sauƙi.
Zulai, ga kuɗin nan 250,000 ne a ciki. Na baki ki ja jari. Bara ni na koma. Zan je.
Zainab zo ki ji, don Allah zo ki. Zainab, dan Allah dan Annabi, dan Allah ina so ki yafe mu saboda abin da na miki. Saboda ni ne sanadin kashe aurenki. A lokacin da
Dan fatan ki yayi da ta tashi saboda mai gidan ya.
Wato Khalifa, akwai wani magana ne da nake so gaskiya in gaya maka. Ina so in gaya maka, ba na so in gaya maka. Saboda mene? Gaskiya ba zan iya zama da mai kuturta ba.
Ni ne mai kuturta kuma?
Baka gane abin da nake nufi ba. Ka duba fatan Zainab, ka ga yadda yake, kuturta gare ta. Farin nan ba na Allah da Annabi ba.
Kuma ba zan Musa miki ba kasancewar ke tare kuka taso da ita ƙawai ce. Kuma kin san gidansu kin san ni don haka ba zan Musa miki ba.
Ni dai gaskiya Khalifa, shawarar da na baka kenan, ka duba da kyau ka ganta, dabbara dabbara na jikinta da na naɗewa hannun nan dai shine a jikinta, dan da haka ka duba. Ni dai bana so ne kawai dama in magana kada a ce na fiye haɗi.
Lalle biri ya yi kama da mutum.
Amma to kin ji abin da ya faru.
Yanzu gashi nan yadda Allah ya bunƙasa ki kika shahara. Ki daina kuka. Ya isa.
Allah ma mana masa laifi yana yafe mana bare mutum ɗan adam.
Oriye, ori tata.
Oriye, ori tata, ori fulanin a, ori fulanin gunduwawa, gunduwawa.
Kyautar Zainab a da saura a harkokin ta akwai shahara cikin lamari na tufafi gyara Zulai hasko mage feda ya candan karkiyawa.
‘Yan mata, ki tsaya ki je ni, son ki a raina har tunani, na yaƙi na cire tsammani, sai tsantsar son ki, gashi kina ‘yar fantamawa.
Kai tsami jaye jikinka, migyambo ke yin ta taka, inda ya zauna za ka taka, za ka ga ɓacin rai idan ya daka maka wata tsawa. Na rintsa ido kafin na buɗe, kafin na ƙirga biyar ta cuɗe, ma ka wuce don kar na taɗe, ƙafarka ka faɗi a ƙas, ka faɗa wa mutanen gunduwawa.
Tuluna dai kun fasa shi, dan ma na rasa shi, ga ɓacin rai ga haushi, sai wani terere kuma za ku duka kun yi yawa.
Haba ‘yan mata shi mi gyambo, sanki yake babu zambo, da ya hango ki yana ta kwambo, ya zaki samunta, sanki yake yi babu yawa, oga.
Ga wanda nake so duk cikin ku, samari na duka ba irin ku, tsamaye duk ja jikin ku. Duk ja jikin ku ba wanda nake so duk sai ɗan gayan gunduwawa.
Na janje ni gidan su goro, an babba ni tuwo na dusa, ban karɓa ba ina ta tsoro,
Tsoron me, tsoron me, kai.
wani abu jan baki.
Ta ce ba ta son irin ku. Ku, ta ce ba ta son irinku, ta ban tsara dukkan jikinku, ga ɗinkin kwalaba a kanku, wo, wobil na, aha, wo, wobil na ɗauki hanya, ni daga nan